أحزان قلبي لا تزول حتى
Daga cikin tambayoyin da ke buƙatar amsa a cikin zukatan al'umma akwai: shin menene matsayin mafarki a musulunci?
Dukkansu suna da tasiri ga mafalki, sai dai inda suke da bambanci wanda ya yi su. In mai mulki ya yi su ga matsayi ne, in kuma wanda ba mai mulki ba ya yi su ga matsayi ne, in musulmi ne ya yi su ga matsayin shi.
Menene muhimmancin fassarar mafarki a musulunci?
Don haka kenan ana da buƙata da ilimi na mustalahul hadis. Shi kuma ilimi na mustalahul hadis ana da buƙata da sanin sahihin hadisi wanda shi za a amfani da shi a fassara mafalki idan mutum ya yi.
Na'am, to ma saurari dai kada ku sha'afa, shirin fassarar mafarki ne kuke ci gaba da kasancewa da shi daga nan gidan rediyon Garkuwa.
Ku kasance da mu a kowace ranar Asabar da misalin ƙarfe 8:30 na dare.
Na'am, malam, tambayar mu ta gaba ita ce.
Domin jin amsoshin waɗannan tambayoyin da ma naku tambayoyin da kuke aikowa domin son a fassara muku naku mafarkin. Ku ci gaba da kasancewa da gidan rediyon Garkuwa FM a kan mita 95.5 Sokoto birnin Shehu.
أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول وأرى كتابي. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول وأرى كتابي.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai saurari, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da kai a cikin shirin fassarar mafarki a musulunci. Shirin da a cikin sa muke tattaunawa dangane da muhimmancin fassarar mafarki a musulunci. Muna kasancewa ne tare da Malam Aliyu Yakubu Abubakar Gobirawa, wanda shine ke an samu na dukkanin daukacin tambayoyin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Malam, mu ne maka barka da zuwa.
Na kaka ne.
To madalla masu rare, kamar yadda aka saba wani lokaci mukan tattauna dangane da wasu abubuwa waɗanda suke a cikin usulul ta'abirin ru'ya, wanda insha Allahu a cikin wannan shiri da za mu gabatar na wannan mako za mu yi duba ne akan tasirin launin kala a cikin sha'ani na fassarar mafarki. Malam, menene tasirancin wato kala a cikin fassarar mafarki, launin kala?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
Wa alaikas salam.
A sha'anin fasara mafalki, kala ta abu, misali baki ko hori ko ja ko ɗorowa da sauransu, duka kowanensu suna da matsayinsu cikin fasarar mafalki.
Na'am.
Kamar wadda muka faɗi, usulu ta'birin ru'ya suna a ƙa'idodi ne waɗanda ake bi wajen fassara mafalkin. To waɗannan kalolin su ma suna cikin usulu ta'birin ru'ya. Domin idan muka ɗauki launi, misali mu ɗauki launin fari, shina da matsayin shi wajen malaman fassarar mafalki. Wani lokaci launin nan yana iya zama abu mai kyau, wani lokaci ya zama akasin abu mai kyau, wani lokaci kuma ya nuna samun girma ne. A to misali an ka ɗauki farin, su ga malaman fassarar mafalki, fari idan ya yi yawa ga jikin mutum rashin lahiya ce.
Na'am.
Fari ga tufafi shi kuma addini ne.
Na'am.
Wani lokaci kuma yana nuna samun aure ga mutum in fararen tufafi ne yasa ga wanda ba shi da. Wani lokaci kuma idan mutum ya mafalkin fari ga haɓa shi ta ya fara sosai, to samun ɗaukaka ne ga shi wanda ya wannan mafalkin.
Na'am.
Wani lokaci kuma idan mutum ya mafalkin hannun shi yana da haske sosai, ya yi fari, to yana nuna cewa samun karama ce ga wani mutum. Wannan mafalkin shi sai waɗanda suke manyan malamai ko kuma waɗanda suke da kusanci suna da ibada su kan irin wannan.
Na'am.
To sai kala, akwai kala kuma ta baƙin abu. Shi malaman fassara mafalki suna da maganganu game da shi, sai dai maganganu ne waɗanda tabbatattan magana cewa shi baƙin abu duka inda an ka gane shi, in ma dai ya kasance samun kuɗi ne ko kuma ya kasance samun duki, samun mukami ne.
Na'am, kamar a ɓangarorin da ka bayyana, shi baki duk inda an ka same shi samun kuɗi ne.
Eh, kawai da shi Imamul Fanni Ibn Sirin ne ya tahi akai ba.
Na'am.
Sai dai yan kaɗan daga cikin su malaman fassara mafarkin sun ka ce abu baƙi wai ba shi da kyau. Dalilin su can cikin ƙa'idar da muka gabatar, akwai wata ƙa'ida wadda an ka ce ana amfani da A luga wajen fassara mafalki. To su sun ce an ka ɗauki luga kalmar baƙin waton al'aswadu, to yana nuna shigowar wannan al'aswadun nan akwai inda yake iya ɗauka abu mara kyau.
Na'am.
To sai sun ka ce dalilin da yasa haka sun ka ce baƙin ba shi da kyawu, amma shi Ibn Sirin ya ce a'a, da kuma jumhuri mahi yawan malaman fassara mafalki sun ce a baƙin abu samun abin nan dukiya ne wani lokaci, kuma wani lokaci samun shugabanci ne. Inda ɗaya sun ka aibata abin wuri guda ne, suka ce mutum ya mafalkin ya sa baƙaƙen tufafi amma bai al'adanci sa su ba.
Na'am.
To shi wannan ɓacin rai ne. Shi ya sama akwai lokacin da wani ya zo ya ce ma shi Ibn Sirin yana tambaya ta fassarar mafalki, sai yake ce mai na yi mafalkin wata mata a wadda yake ina son ya auri matar, amma kuma sai an ka ni mafalkin wata mata baƙa sosai baƙata, sannan kuma ga ta kawar da siffa ta wada.
Na'am.
Ma'ana ba ta da tsawo sosai. Sai shi Ibn Sirin ya ce to wannan baƙin da kaka gani gare ta, wannan matar ya nuna kuɗi gare ta sosai, sannan wannan rashin tsawon da ka gani gare ta ya nuna ba ta da shekaru masu yawa, ma'ana ba ta daɗewa za ta rasuwa.
Na'am.
To shi na sai su waɗancan malaman sun ka ce kalma al'aswad su dai sun tafi kan ba shi da kyau, amma ba yi rinjaye ba sosai. Wannan ƙaulin shi Imam Alfanni Ibn Sirin shi yake da rinjaye. To sai a kalmat jan abu shi ma shina da ma'ana ga fassarar mafalki, shi ma yana da huskoki da yawa. A wani lokaci jan nan yana iya zama a samun ɗaukaka ne, ko kuma samun mutane su sunan mutum ya yaɗu cikin jama'a da aikata a wani aiki na alhairi. To in kuma an ka samu haɗuwar jan nan da kuma fari lokaci guda, to samun ɗaukaka ne da farin ciki ga shi wanda ya yi mafalkin ya sa Abuja da misali mutum ya mafalki ya sa riga ja ya sa kuma wando fari, to shi yana nuna cewa wanda ya wannan mafalkin zai samu ɗaukaka da farin ciki ga rayuwar shi.
Na'am.
To haka nan an mutum ya mafalkin shi kuma abin da yake kalar ɗorowa ne, su malaman fassara mafalki sun ce wani lokaci yana iya zama a ɓacin rai ne ga shi wanda ya wannan mafalkin.
Na'am.
Wani lokaci kuma yana kasancewa samun lahira ne ga wanda yake mamaci ne, in ya rasu sai ya zamanto mutumin nan ya samu rahama Ubangiji, an kai mafalki ne da wannan sifa, jikin shi ya koma kalar ɗoruwa, tsintsar ɗoruwa, bai da wani surki.
Na'am.
To kuma wani lokaci idan mutum ya mafalkin gashi huskar shi ta yi fari amma jikin shi ya koma kalar ɗoruwa, to yana nuna shi wannan mutumin abin da ya ka bayyana ma mutane ba shi a hakikan ne ba, kawai yana da ɗabi'a ta munahuci ne.
Na'am.
Amma in an ka ga huskan mutum ta yi ɗoruwa, kalar jikin shi shi kuma ya koma fari, to shi kuma yana nuna cewa a shi wannan yana da ƙuduri mai kyawu ga zuciya ta yi, ba irin wancan ba wanda ka ɓoye abin da abba mai kyau ba ya bayyana mai kyau ga mutane.
Na'am.
To haka dai sun ka tsatsara abubuwan har sun ka kai ga cewa misali wanda ya mafalkin hori abu ya ga hannu na ya koma hori kamar hitila.
Na'am.
To shi kuma samun bayyana wata karama ce gare shi, don sun kawo hujja da ayar da Allah maɗaukin sarki yake magana da Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya ba shi mu'ujiza ta hannun shi, inda Allah maɗaukin sarki ka cewa wa adkhil yadaka fi jaybika takhruju bayda'a min ghairi su'in.
Na'am.
Allah ya umarci Annabi Musa alaihi salam ya sanya hannu ne cikin wuyan rigatai. To idan ya sanya shi sai hannun zai koma yana da haske kamar hitila. Sa'annan kuma min gairi su'in, ba wai rashin lafiya ce ta sa shi wannan ba, irin ciwon albaras ko wani makamancin wannan. A'a, mu'ujiza ce. To in wannan shine an ka ce sai mu waɗanda suke masu taƙawa, salihan mutane suke irin wanga mafalkin. To haka abubuwan dai suke, kalar baƙi da hori da ja da ɗoruwa, duka akwai kaloli da yawa ga fassarar mafalki. Suna sun hi 20. Sai dai mu taƙaitu ga waɗanga domin lokaci.
Na'am. To madalla, malam kenan shi ma a.